Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa sabon Firaministan Canada Mark Carney ya yi watsi da harajin da Amurka ta sanya wa ƙasarsa da kuma barazanar Donald Trump na mayar da Canada ta zama jihar Amurka ta 51. Amurka da Rasha sun buƙaci a gudanar da wani taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattauna tashin hankalin da ke ƙara ƙamari a Siriya. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta PDP ta yi ƙarin haske dangane da dalilan da ya sa ta ɗage taron kolin jam'iyyar da a daidai lokacin da ake ganin rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar na ƙara ƙamari. To ko hakan zai tasiri kan yunkurin ɗinke barakar da ke jam'iyyar?
Har yanzu manyan mukarraban wannan jam'iyya ta PDP ba su samu bakin zaren ba ne. Ina ga suna jin tsoron kar a je taro, taron ya bantse ba a cimma wani abu a zo a gani ba.
Masana harkokin diplomasiya sun fara tsokaci akan yunkurin shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama na daidaita dangantaka da ƙasashen ƙungiyar IAS da suka balle daga ƙungiyar ECOWAS. To ko ana ganin wannan yunkuri zai haifar da sakamakon da ake buƙata?
Hanya ce mai ɓullewa. Abu guda yake iya kawo mata cikas: idan aka ce wa'annan ƙasashen su dawo cikin ECOWAS, ba za su dawo ba. Hanyar da aka bi yanzu, a yanzu ba za su dawo ba. Muddin wa'annan sojoji suna sanye da kaki kuma su ne shugabannin ƙasashen.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasar ke kokawa kan matsalar ƙarancin man fetur da ke addabar ƙasar a halin yanzu. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Sabon Firaministan Canada Mark Carney ya yi watsi da harajin da Amurka ta sanya wa ƙasarsa da kuma barazanar Donald Trump na mayar da Canada ta zama jihar Amurka ta 51. Da yake jawabi a gaban magoya bayansa, Mr. Carney ya ce zai tabbatar da cewa jam'iyyar ta ci gaba da tsayawa tsayin daka kan shugabancin da aka gina akan adalci.
Canada never, ever will be part of America.
Ya ce Canada ba za ta taɓa zama wani ɓangaren Amurka ta kowace siffa ba. Ba mu muka tsokano wannan faɗan ba, amma mutanen Canada ko da yaushe a shirye suke idan har wani ya nuna musu yatsa. A yau harajin da China ta kakaba wasu kayayyakin amfanin gona na Amurka ya fara aiki, lamarin da ke nuni da karuwar takun sakar kasuwanci da ke tsakanin ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya.
The Chinese Finance Ministry has sent out a statement.
Wakiliyar BBC ta ce ma'aikatar kuɗin China ta fitar da sanarwa cewa ta ƙara kashi 15% kan kaji da alkama da audugan da ake shigowa da su daga Amurka. Tun komawarsa mulki dai a watan Janairu, Mr. Trump ya ƙara haraji kan kayayyakin manyan abokan hulɗar kasuwancin ƙasarsa da suka hada da China da Canada da kuma Mexico. Wani babban jami'in Amurka ya shaida wa manema labarai da ke tafiya tare da sakataren harkokin wajen Amurka zuwa Saudiya cewa Donald Trump ya ce yana da yaƙinin cewa Ukraine a shirye take ta ci gaba da batun shirin tsagaita wuta da Rasha. Marco Rubio da mai ba wa shugaban Amurka shawara kan harkokin tsaro Mike Waltz za su tattauna a Jidda da takwarorinsu na Ukraine gobe Talata. Jami'in, wanda ya buƙaci a saka sunansa, ya ce ganin yadda Kiev ta aike da manyan ministoci zuwa tattaunawar wato alama ce da ke nuni da ta ɗauki tattaunawar da muhimmanci. Hakan na zuwa ne dai yayin da Mr. Trump ke ƙara matsawa shugaba Volodymyr Zelensky lamba da ya amince da buƙatarsa ta tsagaita wuta da Moscow cikin gaggawa. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin ƙasar Argentina ta ayyana zama makoki na kwanaki 3 bayan da hukumomin ƙasar suka ce adadin mutanen da suka mutu a ambaliyar ruwan da aka yi ranar Juma'a ya kai 16. Cikin waɗanda suka mutu har da wasu ƙananan yara mata biyu da mai shekara 1 da kuma wata mai shekara 5 da haihuwa. An yi ruwan sama da akan samu a shekara guda cikin 'yan sa'o'i kaɗan, inda ya mamaye dukkan unguwannin da ke yankin Bahia Blanca, wani gari mai tashar jiragen ruwa a kudancin lardin Buenos Aires. Ambaliyar ta kuma katse wutar lantarki a yawancin yankunan da ke gabar tekun. Amurka da Rasha sun buƙaci a gudanar da wani taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Litinin domin tattauna tashin hankalin da ke ƙara ƙamari a Siriya. Hakan da ya biyo bayan kisan da aka yi ne a 'yan kwanakin nan na ɗaruruwan fararen hula a lardunan Latakia da Tartus da ke gabar tekun Siriya. Shugaban riƙon ƙwarya na Siriya Ahmed Al-Shara ya ce zai kafa wani kwamiti na mai zaman kansa wanda zai binciki kashe-kashen.
فلن يكون هناك أي شخص فوق القانون.
Ya ce babu wanda ya fi ƙarfin doka, kuma duk wanda aka samu da jinin 'yan Siriya a hannunsa zai fuskanci hukunci cikin gaggawa. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni.
Sabon Firaministan Canada Mark Carney ya yi watsi da harajin da Amurka ta sanya wa ƙasarsa da kuma barazanar Donald Trump na mayar da Canada ta zama jihar Amurka ta 51. Da yake jawabi ga magoya bayansa, Mr. Carney ya ce zai tabbatar da cewa jam'iyyar ta ci gaba da tsayawa tsayin daka kan shugabancin da aka gina kan adalci. Mr. Carney, wanda tsohon shugaban bankin Ingila ne, ya lashe zaɓen da jam'iyyar Liberal ta gudanar domin maye gurbin jagoranta, wato Justin Trudeau. Ga rahoton Raliya Zubairu.
In first place, the next Prime Minister of Canada, Mark Carney, with 100.
Yadda shugaban jam'iyyar Liberal mai mulki a ƙasar Canada, Sachin Mehra, ya sanar da sakamakon kuri'ar da aka kaɗa domin zaɓar sabon shugaban jam'iyyar ta Liberal, inda Mark Carney ya lashe kuri'u 131,674, wato kashi 85 cikin 100 na kuri'un da aka ƙirga kenan. Wannan dai wani sakamako ne da ya bada mamaki idan aka yi la'akari da cewa Mark Carney mutum ne da bashi da gogewar siyasa, saboda ba a taɓa zaɓarsa a matsayin ɗan majalisa ba, ballantana riƙe muƙamin siyasa a majalisar ministocin ƙasar. Sai da abin da ke faruwa a makwabciyar Amurka a makonnin baya-bayan nan ya sa harkar siyasar ƙasar ta ɗauki sabon salo, bayan da shugaba Donald Trump ya sanya wa ƙasar haraji kan kayayyakin da take shigowa da su cikin Amurka, tare da barazanar mai da ita jihar Amurka ta 51. Sai dai a jawabin da ya wa magoya bayansa, Mr. Carney ya ce hakan wani abu ne da ba zai taɓa bari ya faru ba.
Canada never, ever will be part of America in any way, shape, or form. We didn't ask for this fight.
Ya ce Canada ba za ta taɓa zama wani ɓangare na Amurka ta kowace hanya ko siffa ba. Ba mu ne muka nemi faɗa ba, amma al'ummar Canada koyaushe a shirye suke su yi fito na fito ga duk wani da ya tsokani faɗansu. A don haka ya kamata Amurkawa su san cewa ko a harkar kasuwanci da wasan hockey, Canada ce a gaba. Ana kyauta zaton Mr. Carney ya sanar da gudanar zaɓen gama gari cikin sauri, duk da cewa tazarar da ke tsakanin jam'iyyarsa da ta 'yan hamayya masu ra'ayin riƙau na raguwa. Amma kuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa har yanzu su ne kan gaba. A makonnin da suka gabata dai, jam'iyyar ta Liberal ta nuna kamar ba za ta taɓuka wani abin a zo a gani ba bayan shafe wa'adi uku kan mulki, sakamakon fushin da al'ummar ƙasar suka nuna kan tsadar rayuwa. Amma a yanzu jam'iyyar na ganin wata dama ce ta samu akan yadda za ta inganta kimarta a idon 'yan ƙasar, musamman kan batun da ya shafi 'yancin ƙasar, ba tattalin arziki ba.
A gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda jam'iyyar PDP mai adawa a ƙasar ta yi ƙarin haske dangane da dalilan da ya sa ta ɗage gudanar da taron kolin jam'iyyar da aka shirya gudanarwa a ranar 13 ga watan Maris ɗin nan zuwa 15 ga watan Mayu. Tuni dai bayanai suka nuna cewa wasu 'yan jam'iyyar sun fara gunaguni ta ƙarƙashin ƙasa ganin yadda ake ta ɗage wannan taro da ake gani zai iya zama matakin warware ɗimbin rikice-rikicen da suka dabaibaye jam'iyyar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Jam'iyyar ta PDP ta ce ta ɗage gudanar da taron da aka shirya gudanarwa a ranar 13 ga watan Maris ɗin da muke ciki saboda rashin kammala zaɓen shugabancin jam'iyyar a wasu jihohi da kuma ƙananan hukumomi da mazaɓu, musamman a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar a Najeriya, ya kuma yi ƙarin bayani.
Akwai zaɓuɓɓuka da ba a yi su ba waɗanda dole ne a yi su kafin wannan zaɓen, kuma sun zo daidai da wannan lokaci da za a yi wannan taron, ko kuma aka sa ran za a yi wannan taron 13 ga watan uku kenan. Ɗaya daga cikin zaɓuɓɓukan ya haɗa da zaɓen kudu maso gabas, wanda shine kusan yake cin mana tuwo a ƙwarya. Kusan yan uwan shi da ai kamata a yi su tare duk an riga an yi su, sai muka yi lura da wannan muka ce to sai a ɗaga zuwa watan Mayu.
To amma ba kwa gani ci gaba da ɗaga wannan zama zai ci gaba da shafar tasiri da kuma kwarjinin jam'iyyar taku?
Eh, wannan zauren bai iya ɗinke duk matsalolin jam'iyya. Shi yasa ake da kwamitin gudanarwa wanda mu ne ke gudanarwa. Saboda haka kuma muna nan muna abin da ya kamata mu yi. Ko ɗaga wannan taron zuwa 13 ɗin, wanda shi ɗin aka sake ɗagawa yanzu, da yawun zauren gwamnoni ne wanda aka yi a ƙasan Iyamurai a jihar Delta in Katuna. Kuma bayan an yi tuntuɓa da shawarwari, ma'ana su BOT ɗin kenan da gwamnan da zauren gwamnoni da ainihin ita NEC ɗin karan kanta.
Tuni dai wasu rahotanni ke cewar ɗagewar ba ta yi wa wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar daɗi ba, musamman ma waɗanda ke zargin hakan tamkar wata dabara ce da shugaban jam'iyyar Ambasada Damagun ke amfani da ita wajen tsawaita wa'adin mulkinsa.
Wani zargi da Ibrahim Abdul ɗin, mataimakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na PDP, ya musanta.
Kundin tsarin mulki ya riga ya tanadar masa da wa'adin da zai yi akan kujera na babu iyaka da aka riga aka yanke na idan ya karɓi riƙon ƙwarya misali, wanda shine zai kai mu har zuwa watan Disamba na ƙarshen shekarar nan. Abu ne kawai dai in bai yi daidai da yadda aka shirya shi ba, dole a sake ɗaga shi. Ko so 100 aka ɗaga shi, sai dole mun samu shi, mun kawo shi da maslaha ya daidaitu da lokacin da ya kamata a yi. In ba haka ba za a bar abin nan baya.
To ko ta wace fuska ɗage wannan taro zai shafi tasiri da yunkurin da jam'iyyar ta PDP ke yi na ɗinke barakar da take fama da ita? Tambaya kenan da na yi wa Farfesa Abubakar Kari, malami a Jami'ar Abuja da ke Najeriya.
Daga wannan taro bai zo da mamaki ba. Ina ga abin da ya faruwa shine har yanzu manyan mukarraban wannan jam'iyya ta adawa ta PDP ba su samu bakin zaren ba ne. Ina ga suna jin tsoron kar a je taro, taron ya bantse ba a cimma wani abu a zo a gani ba. Ci gaba da rashin sasanta wannan rikici da kuma sanin makomar jam'iyya. Tunda ai shi wannan taro babban abin da ake tsammanin zai cimma shine ya sama mata a samu matsaya a game da shugabancinta.
Ɗage taron da yana zuwa ne a daidai lokacin da rikicin da ke cikin jam'iyyar ke ci gaba da ƙara kamari. A baya-bayan nan ma dai an jiyo yadda shugabancin jam'iyyar na yankin kudu maso kudancin Najeriya ya kalubalanci shugabancin jam'iyyar na ƙasa tare da zarginsa da wuce iyakarsa wajen kafa musu shugabancin riko na jam'iyya, suna masu nanata cewar babban taron da aka gudanar a Kalaba su ne shugabanninsu kuma su ne halattattu. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa sai mu je ga batun tsaro duk dai a Najeriya, inda ƙungiyar makiyaya ta ƙasa wato Miyetti Allah ta yi ƙarin haske game da harin da wasu 'yan bindiga suka kai wa shugabanta na jihar Kwara, Alhaji Abubakar Idris, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa. Wannan dai ba shine karon farko da 'yan bindiga ke kai hari wa 'yan kungiyan ba, kamar yadda za mu ji a rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Daga cikin hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa wajen hallaka shugabannin ƙungiyar ta Miyetti Allah na ba bayan nan shine harin da ya yi sanadiyar mutuwar shugaban ƙungiyar a jihar Kwara. Baba Usman Gandarma shine shugaban ƙungiyar ta ƙasa ta makiyaya ta Miyetti Allah, ya muni ƙarin bayani game da faruwar wannan lamari.
Kamar misalin ƙarfe 11:30 sai aka kira ni da waya ake bani labarin 'yan bindiga sun je sun kwanta kofan gidan shi Idris Abubakar. Ya zo shiga gida da mota, aka buɗe maruta, aka faffasa mar kai, aka yi kace-kace da shi, aka ɗaura wasa, aka yi jana'izansa a cikin garin Ilori. Ire-iren irin wayannan agogon cikin 'yan watanni, wato wannan na biyu kenan bayan ga abin da ya faru da shugabanmu na jihar Katsina. To yanzu kuma gashi shugaban kuma na jihar Kwara shi ma wani la'i ya same shi. Kuma in ka duba akwai irin wayannan agogon ba sabon abu ba ne a gare mu.
Kamar akwai wata ƙungiya da kuke zargi da gudanar irin wannan miyagun ayyuka kan 'ya'yan ƙungiyar ku?
Eh to, da yake har yanzu ba wani bincike aka yi gamshashe wanda aka tabbatar ga wanda suka aikata abun ba. To a yanzu dai muna ɗauka dai 'yan bindiga ne. Me ya faru? Me ya dalilin da yasa aka aikata? Allahu ya lamu. Har ma bacewan shi mataimakin shugabanmu na ƙasa wanda aka yi kusan kamar shekara 2, duka abubuwa ne wanda sun faru, ba mu san dalili ba, ba mu san suwa suka aikata ba. Har yanzu dai hankalinmu yana nan mun dogara ga binciken jami'an tsaro.
Kamar zuwa yanzu me kuke so takamaimai ku ga gwamnati ta yi kan irin wannan kishin gilla da ake ma 'yan ƙungiyar ku?
Eh to, kaga abin yana yawa. A jihar Kogi wannan abin ya faru da mu, yanzu ga jihar Kwara ta shigo, a jihar Katsina ya faru da mu, a jihar Nasarawa ya faru da mu, Adamawa da su Taraba duka ana ɗauki ɗaiɗai a ire-iren shugabanninmu. To kaga wannan abu ne wanda yana da matuƙar tashin hankali da ɗimuwa. Kowane shugaba kenan yanzu kaga yana tsorace inda yake.
Daga ɓangaren hukumar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Kwara, SP Ade Turji Adeyemi, babbar jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar a jihar ta Kwara, ta tabbatar da faruwar lamarin, tana cewa.
A report was made to the DPO Okeoyi. The resident falls under Okeoyi division. So they received a
Rahoton da ya zo ma DPO shine mazamna wannan yanki da kimanin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12 na daren jiya cewa an samu haɗarin harbe-harbe. A lokacin da 'yan sanda suka isa wurin, sun tarar da gawar margayin shugaban ƙungiyar cikin motar shi, inda wasu da ba a san ko su wane ne ba suka mishi kwanton ɓauna.
a lokacin da yake ƙoƙarin shiga gida. Sun halbe shi suka kuma tsere. Lokacin da 'yan sanda suka isa wurin, sun garzaya da shi zuwa asibiti mafi kusa kuma aka tabbatar musu da cewa ya mutu. Aka aje gawa a wurin aje gawa na babbar asibiti. Zuwa yanzu dai babu wanda aka kama kan wannan lamari, amma ana ci gaba da gudanar da bincike. Duk lokacin da 'yan bindigar suka fara yi ma 'yan wannan ƙungiya ɗauki ɗaiɗai, shugabannin jihohi na wannan ƙungiya ta Miyetti Allah akalla guda biyar ne aka hallaka bayan wanda aka ɗoke kuma har yanzu babu ɗuriyar shi. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kina agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin dai kun ji cewa sabon